Barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku. To yau muna da wani shiri na musamman inda za mu zanta da ainihin al'umma, musamman matasa da kuma ainihin samari, akan abin da ya shafi social media. To shi yasa za ku ga shirin ko da yaushe zai riga ainihin kawo muku matasa ne, wato 'yan shekara 18, 19 zuwa 25, wanda yake suna cikin ainihin ganiyarsu na ainihin tasowa. To a yau muna tare da wata 'yar budurwa, wato matashiya, wanda za mu so ta gabatar da ainihin kanta da kanta. Me sunan bakwar tamu?
Sunana Zainab Aliyu.
To Zainab Aliyu, barkanki da shigowa Salinga TV a cikin shirin namu na daga social media.
Yawa, barka.
To madalla. Za mu so mu ji tun yaushe kika fara ainihin mu'amala da social media?
Ya kwana 2.
Kaman kwana 2 na wasa zai kai shekara 2 ko 3 ko 4?
Eh, zai iya kai 3 gaskiya.
Na'am. Menene ya ja ra'ayinki har kika shiga social media?
To, daga farko dai bari ɗauka kamar WhatsApp haka.
Okay.
To shi lokacin da na fara saboda 'yan uwa da abokan arziki za a rinƙa gaisawa. Eh, sannan kuma shi Facebook da na fara shi ma dai duk haka ne. Ana cewa ana ganin irin abubuwan al'ajabi haka ana ƙaruwa. To shi ne sai ni ma na buɗe Facebook lokacin.
Okay.
To sai sauran su Instagram su Twitter haka. To eh,
Yanzu duk kina ciki kenan. Kaman social media guda nawa kike mu'amala a ciki?
zai kai 4 ko 5.
Kirgo mun su.
Akwai WhatsApp, eh shi na fara, sai Facebook, sai Instagram, sai Twitter, sai su Snapchat da sauran.
Da shi kika fara rayuwa. Okay. Lokacin da aka yi yayin su wannan tsofan su 2go duk baki fara mu'amala ba.
A lokacin ni ban yi ba gaskiya.
Okay. Ke yaya kika fuskanci mu'amala a social media?
To ya dai danganta da yanda wasu suka ɗauke shi. Ni dai gaskiya na ɗauke shi a waje ne wanda yake saurin miƙa saƙo ga al'umma. Ni dai anda na ɗauke shi kenan. Da wasu kuma su suna yin shi ne kawai don a yi posting ko me ya faru su yi posting dai haka. Amma ni na fi ɗaukan shi a waje ne wanda yake saurin miƙa saƙo ga wanda kake son ya isar. Duk duniya ta gani ne ko da wani kake ya san kayi makamancin haka dai. Eh.
Wato guri ne na mai da raddi ko? Tunda kin ce duk duniya a san kai in ma kana da wani abu da kake so ka Okay, that's very nice.
Yauwa eh. Haka.
Okay. Kamar shi WhatsApp da shi kika fara. Haka ne?
Haka ne.
Wa'insu irin mu'amala kike a WhatsApp din na voice note ne ko a normal typing chatting ne ko a sending exchanging videos ne ko kuma a duka?
Eh, ina yin duka. Amma dai ina son voice note sosai saboda typing yana mun wahala. Ƙiuya irin lazy texter ce ni.
Okay. Okay.
Yawanci in ka mun magana typing zan iya mayar maka da voice note kawai. Saboda na fi ganin ya fi sauƙi haka. To ina son shi, ina yi duka dai ina yi.
Okay.
Eh.
Kuma kina groups?
Wasu.
Kamar groups nawa kike a cikin WhatsApp?
Yanzu dai haka ina cikin guda 3 kaɗai.
Kaɗai?
Ban san hayaniya.
To. Amma wani lokaci mutum zai tsinci kanshi a group ko ya san me shi ko bai kawai zai ga kanshi.
Fita nake yi.
Wani lokaci ko ya fita za da kai.
In an dawo da kai sai na ƙara fita in dai ni.
That's nice. Okay, to ɓangaren Facebook kuma fa? Shi kuma wani mu'amala kike yi a can?
Eh.
Tunda shi abubuwan shi ya ɗan fi na WhatsApp.
Eh, gaskiya ya fi. To shi a na Facebook ɗin ina chatting gaskiya. Sannan ina posting. Kuma ni posting ɗina ba komai na gani kawai in saka ba.
Kamar me da me kika fi yin posting a Facebook?
Bayan profile pics ɗina sai yanzu dai haka abubuwan da na fi sawa abubuwan siyasa ne gaskiya. Ni a nawa.
Kina da sha'awan siyasa ne ke?
Eh, gaskiya ina da shi.
To.
Ina da dream a kan shi.
A lalle abu ne mai kyau. At your younger age ɗin nan haka, kaman bana tunanin kin wuce 20 fa.
A'a, shekaru na 19.
Wow, amma shine kike da ra'ayin siyasa?
Sosai gaskiya ina da shi.
Masha Allah.
To yanzu in ka duba ma duka za ka ga hotunan siyasa ne ya cika mun page ɗin.
Waye gwaninki a siyasa?
Ni dai
Ɗauka tun daga sama, shugaban ƙasa misali, waye gwaninki? Yanzu dai muna da Baba Buhari, shine shugaban ƙasa, right?
Eh, to ni ma dai shine gwani na gaskiya, ai baba na ne.
To bayan shi wa kike so ya zama next president 2023?
Sai kuma To, ya danganta da Ina da gwani na.
Kina da gwaninki? Wata kina ba ki so ki fito ki bayyana kenan, na fuskance ki. To waye gwaninki a wani state, wani jiha kike?
Ni yar Kaduna ce.
Yar Kaduna ce?
Haifaffiyar yar Kaduna.
Ok, to masha Allah. Waye gwaninki? Gwamnan yanzu Malam Nasiru Rufai? Kina yin shi?
Eh, ina yin shi gaskiya.
Me yasa kike yin shi?
Saboda shine gwamnan mu mai ci.
Ok, oh, kakan yi mutum dan shi ne akai.
Kuma dai yana burge ni gaskiya.
Ba me yake burge ki?
Da abubuwa da yawa.
Kamar?
Saboda ni ina son in ga idan mutum yana siyasa a rinka dan kaman kaga shi yanzu ana tsangwaman shi sosai. To kuma tsangwaman nan sai fa ka kai za a yi.
Sai ka isa.
Eh, shi yanzu tauraron shi yake haska, kaga ko dole a tsangwame shi.
Dama siyasa ke.
Yawwa, ita siyasa haka ta gada. To shi yasa gaskiya yana burge ni, ina jin daɗi in ga an tsangwame shi.
Wani local government kike?
Kaduna North.
Kaduna, to waye gwaninki a Kaduna?
Malam Yusuf Idris Amoke shine gwanina kuma shine uban gidana.
Wow. Shi amma ba shi ke kan kujera yanzu?
Ba shi yake kan kujera ba gaskiya.
To yanzu ke da kike sha'awar siyasa, kuma kina sha'awa ki zama wani abu nan gaba ne a harkar siyasa?
To, ba mu san nan gaba, eh.
Ce ni da na gashi a ban taba ga yaya karama ba a ce tana harkar siyasa. Gaskiya ni dai akan ki na fara gani so deeply haka.
Gaskiya. Eh. To gaskiya ina da sha'awa, amma sai nan gaba. Eh, nan gaba. Shi yasa yanzu na fara saboda in san abubuwan da yake cikin ta, zan iya ko ba zan iya ba. Amma ni a gani na, abubuwan da na fuskanta a siyasa da abubuwan da na gani na ji, zan iya.
Ya ke iya.
Zan iya gaskiya.
To bari mu koma social media. Wani amfani kike yi da social media wurin karatunki? Tunda na san ai kina karatu, ba ki za a ce age kina karatu.
Eh.
Yes.
To, yana da amfani, kana duba abubuwa ka gaggansu. Kamar sai ka yi searching ɗin abu wanda kake buƙatan ka sani kuma za ka gan shi.
Na makana karatu.
Eh, na karatu gaskiya.
Bai ɗauki miki hankali gurin chatting kawai? Dan saboda mafi yawanci sukan shiga social media ne kawai a chatting, wasu ba su ma san cewa za su iya karatu ba ta wannan.
A'a, gaskiya bai ɗauke min hankali ba.
Okay.
Eh.
Amma kikan yi night call?
A'a, ba na yi.
Saboda me? Ba na ganki ai matashiya ne, kuma abu ne na zamani wanda ki ki kun kai ƙarfe 2, 3n dare har 6 ma ana
Ƙarfe 10 na yi bacci.
To gidan ku akwai tsanani kenan, ko gidan tarbiyya ne za mu iya cewa?
Eh, kusa haka ne gaskiya, eh, gaskiya.
Mama ta sa ido kenan akan ki sosai.
Eh, gaskiya sun sa ido, ita da baba sun yi ƙoƙari sosai. To kuma da rana ka yi wasu abubuwan ka gaji, me zai sa ka ɓata dare? Ya kamata a ce ka huta. 10 dai na gama muhimman abubuwan da ya kamata a ce na a social media, na sauka kuma sai in samu hutu ni bacci.
Zan iya yarda da maganar ki domin ba zan manta ba da kika shigo nan na ji kin kira mamanki. Ko ba kiki na ji kina cin wata mata mama na iso.
Eh, ai dole ne, ina isa waje ita da ke fara kiran ce na isa saboda hankalinta ya kwanta.
Masha Allah, haka ake so.
Haka.
That's very good.
Gaskiya ita mahaifiyarmu tana da fahimta sosai, da kamar yanzu in ka zauna za ta iya faɗa maka duk abin da yake damunka. Tana da tunani sosai, kuma ko in ce abin ma baiwa ne haka, saboda akwai abubuwa da yawa da na koya daga gare ta. Iya zama da mutane, son wasa da dariya, ga fahimta dai, abubuwa makamancin haka duk wajenta na koya. To gaskiya ba abin da za mu ce mata sai godiya. Allah ya biya ta, Allah ya saka da alkhairi. Duk ci gaban da muka samu daga wajenta ne, addu'anta ne ya sa muka kawo haka. To da ba dan addu'anta ba da ba mu kai haka ba gaskiya.
To yanzu a social media wani sako kike da shi zuwa ga 'yan social media?
To saƙon da nake da shi zuwa ga 'yan social media shine a rinƙa tsaftace harshe. Idan an san labari ba ingantacce ba ne, to a daina yaɗa shi gaskiya. Saboda za ga an ɗaura hoton mutum sai a zo ana mai ƙarya a kai, a ce yayi kaza yayi kaza, kuma alhalin bai yi ba. Akwai mutane da ya ɓata gari ne su zo social media suna ɓaɓɓata sunan mutane, ana amfani da sunan hotonka don a lalata maka rayuwa, kuma hakan ba abu ne mai kyau. To don Allah ina roƙon 'yan social media da a kiyaye hakan, ba abu ne mai kyau.
Ok, me zaki ce da Salinga TV tana son kina kallon shirye-shiryen?
Ina kallo sosai, ina bin su, ba abin da za mu ce musu sai Allah ya saka da alkhairi. Suna ƙoƙari sosai gaskiya, duk inda labari yake Za su shiga su ɗauko mana shi. Gaskiya al'amari komai makamancin haka duk suna ƙoƙari. To kuma muna bin su, muna kira ga 'yan uwa saura ma ku bi Salinga TV ku rinka kallon shirye-shiryen su, dan gaskiya za ku amfani sosai.
To Malama Zainab ko? Ko ba sunan kenan ba? Yar mamanta.
Sunan kenan.
Yawwa, mun gode ƙwarai da kika samu damar halartar wannan shiri namu kuma da ke muka fara. So na tabbata wannan shiri zai albarka daga Ami saboda you are vocal, kuma ga ke kina da sha'awar siyasa, kuma ga ke yar mamanki ne.
To Allah ya sa.
To na tabbata idan mama ta kalli wannan shirin za ta sa mana albarka.
Baka sa babana a ciki.
To ai kin fi kawo mamanki ne.
Mama ka tambaye ta, ka tambaye ni babana.
Da kika shigo nan baki kira babanki, mamanki To yanzu ma in kin je ki faɗa mishi ne ma.
Za ta faɗa min.
Eh mana, ni ma na kwaikwaye ki. In kin je ki gaya mishi.
To zan faɗa Sunan shi Malam Ali Abdullahi.
To me sunan shi ma? To Malam Aliyu Abdullahi, kila ma ya san ni.
Ba mamaki.
Yawa, to kice ina gaishe shi, ina gaishe shi da ya baki dama har ki zo Salinga TV, kuma mutane za su fa'idantu da ke ƙwarai da gaske.
Na gode sosai.
Sosai, mun gode.
Ba komai, ni ma na gode sosai.
Madalla. Masu kallon mu, kun je muka zanta da ainihin yar matashiya, wato ga karama da ita amma tana sha'awan harkar siyasa. To a ci gaba da kallon Salinga TV, ana subscribe din channels ɗinmu a YouTube, ana sharing din videos ɗinmu, ana commenting, ana liking. Mun gode ƙwarai da gaske.